Jagoran ɗariƙar siyasar Kwankwasiyya kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na nan daram a cikin jam'iyyarsa ta NNPP, in ji jam'iyyar a wani martani da ta mayar ga shugaban riƙo na jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP na ƙasa, Ladipo Johnson ne ya bayyana hakan a wata hira da ya yi da jaridar Punch, inda ya ce kalaman Ganduje cewa Kwankwaso na shirin sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC ba su da tushe balle makama. Da yake tsokaci ta ɓangaren magoya baya da ke da imanin tafiya da aƙidar siyasar Kwankwasiyya a Kano, Honorable Alhajiji Nagoda, mai bawa gwamna Abba Kabir Yusuf shawara ta musamman a harkokin siyasa, ya ce jita-jitar da aka daɗe ana yaɗawa cewa Kwankwaso zai koma APC, ko da akwai ta ba za ta tabbata ta hannun Ganduje ko Gandujiya ba.
Idan Ganduje ya ce Kwankwasa jam'iyyarsa ta mutu, ai ba za ka yi mamaki ba, domin Ganduje magagi ne yake sa shi yake duk irin wa'annan abubuwan. A baya ma cewa suka yi kotu ba za ta bawa mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso gwamnansa da ya ci na Kano ba. Shi Ganduje duk wani hukunci da za a yi yana bacci ake yin hukuncin. Idan kuma za a shiga APC, ai ba Ganduje ta hannunsa za a shiga ba. APC nan Rabi'u Kwankwaso shi yasa ta ci zaɓe cikin kudura Allah, Allah ya taimake shi, domin shi ne ya shigo da gwamna guda biyar masu albarka, da gwamnan Kano wanda yake ɗauke da kusan gwamnoni guda shida. In Ganduje ya zo ina faɗa irin wa'annan, shi da aka ci masa zaɓe bai taɓa cin zaɓe ba, wanda ya tsaye da ɗansa dan abun kunya ya kasa ci wa ɗansa akwatinsa. To ai Ganduje dan ina faɗa irin wannan abubuwan ba za ka damu da shi ba, domin ba ɗan siyasa ba ne. Da haka in ya ina irin wannan zancen ba za ka damu da shi ba. A to idan zai koma Ganduje ne zai sa shi ya koma, ko kuma faɗar Ganduje yau shekara wajen 3.5 ko 4 suna cewa Kwankwaso zai da APC, ya koma ko an ji a bakinsa? In ma zai koma APC, APC musulman zai koma, ba arniyar da su Ganduje suke cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya ba. Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan siyasa ne typical.
A gefe guda kuwa, mai magana da yawun jam'iyyar APC na jihar Kano, Ahmad Aruwa, ya bayyana cewa ko da akwai wani yunkurin komawar Kwankwaso jam'iyyar APC, to ala tilas ne Kwankwaso da mabiyansa su shigo ta hannun shugaban jam'iyyar na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Kamar yadda wannan bayani ya gabata, magana ta gaskiya mutane ba su fahimci kalmomin da shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya yi ba. Yes, kalmar da ya faɗa ta farko cewa jam'iyyar NNPP ta mutu, wannan gaskiya ne, kuma ya yi la'akari da abin da ya faru ne a kotu cewa ita wannan jam'iyya masu shari'a sun tabbatar wa Kwankwaso da cewa duk wanda yake da hannu, musamman wanda ya fito daga ɓangaren Kwankwasiya, to ba shi babu wannan jam'iyya. Kin ga a wannan ɓangare a jam'iyyar ta mutu, it means ba wanda yake controlling nata kenan. Abu na biyu da yake wannan bayani, bayan shi Kwankwaso ya tabbatar da wannan abu ya faru, to akwai mutanen da kamar 'yan smuggle ne suke ta ƙoƙarin su smuggling din shi Kwankwaso cikin jam'iyyar a ita wannan jam'iyya ta APC. Bata amma shi mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa, bayan ya yi la'akari da babu jam'iyyar NNPP, yana kallo kamar magana yake nuna cewa ba da wata makoma kenan Kwankwaso da ta wuce masa ya dawo jam'iyyar APC. Amma ba wanda ya gayyace shi jam'iyyar APC, ba mu gayyace shi ba, ba mu neme shi ba, amma akwai waɗansu mutane waɗanda suke 'yan sumogal da suke ta ƙoƙarin su shigar da shi APC ta wani ɓangare. Ƙa'idojin jam'iyya bisa kundin tsarin mulkinta shine idan za ka shiga jam'iyyar APC akwai hanyoyin da ya dace za ka bi ka shiga. Na farko, ko da ma ka rena mazaɓarka ko ka rena local government ko ka rena jiha, a za ka iya zuwa ka je ka shiga jam'iyya ta sama, shine ka je ofishin shugaban jam'iyya na ƙasa, kamar yadda shi El Rufa'i ya yi lokacin da za su koma jam'iyyar SDP. A ina kika ga Kwankwaso ya yi haka? Ai mu ne shugabanni a jihar Kano, mu bai yi magana da mu ba, bai yi alaka da mu ba. So idan ya tafi ko ta ina ne ya je ya shiga jam'iyya, ai da wannan da aikin banza uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Saboda haka wannan matsaya kamar yadda kika ji, idan za ta yi kanta lokaci ne, kuma za mu tabbata wa duniya in har hakan ta tabbata, duniya za ta ji.
Sai dai masana da ke sharhi kan harkokin siyasa irin su Dr. Ibrahim Shatambaya ya bayyana cewa duk wani yunƙuri na haɗaka ko sauya sheƙa ba shine mafita ba, illa idan an saka kishin ƙasa da aƙida a zuciya, ba wai kawai a duba muradun kai da siyasar ƙashin kai ba.
Haɗuwar jam'iyyu irin APC da NNPP ba shine zai kawo mana mafita ba. Abin da muke buƙata a ƙasar nan shine 'yan siyasan mu su tsaftace niyyarsu, su tsaftace tafiyar siyasar su, kuma ya zama ta cewa sun sa jama'a a gaba, a ya zama ta cewa shine mafi rinjayen al'amura da suka sa gaba domin ganin cewa Sun yi siyasa domin biyan buƙatar jama'a ba domin biyan buƙatar kai ba. Saboda haka a matsayin da muke ciki, a yanayin da muka samu kanmu a ciki yanzu a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, ba haɗaka na irin ire-iren jam'iyyu irin APC da NNPP zai kawo mana mafita ba. A'a, sai dai tsaftace niyyar su 'yan siyasa, tsaftace tafiyar su da kuma tabbatar da cewa sun dawamar da kudurorin mutane a tafiyar siyasa da kuma gwamnati a ƙasar nan. Ai idan ka dubi tafiyar siyasa Kwankwaso, ai ya kasance a wasu jam'iyyu a baya. A yayin lokacin da yana cikin PDP, a yayin lokacin da yana cikin APC, kuma yanzu mun waye gari yana cikin NNPP. Kuma a duk lokutan da ya zamanto a ƙarƙashin wayannan jam'iyyu, za a ga da cewa wayannan jam'iyyu ba wai gyaruwa suka yi ba, ba shiryuwa suka yi ba, ba su tafiyar da al'amuran wayannan jam'iyyu domin ganin cewa sun biya bukatocin mutane ba. Shi yasa shi kanshi Kwankwason ya fidda wannan tafiya ta Kwankwasiya saboda ya amfani da ita. Ba maganan jam'iyya ba ne yanzu, maganan 'yan siyasa ne kamar yadda muka ce. Dole sai 'yan siyasan nan sun canza yanayin tafiyar su ta siyasa, kuma dole ne sai sun bijiro da jam'iyyu waɗanda aka gina su akan aƙidu. Jam'iyyun da muke da yanzu APC, PDP ba jam'iyyu ba ne masu aƙida. Shi yasa ya zama cewa ɗan siyasa yau zai waye gari yana cikin wannan jam'iyya, gobe ya tashi da safe ya ga cewa kawai wannan jam'iyya ba ta yi mai ba, ya canza sheka ba tare da jin wani abu ba. Wannan shi ya nuna ƙarara cewa jam'iyyun Najeriya ba su da aƙida. Bijirar sabbin jam'iyyu wanda za a gina su akan aƙida saboda a tafiyar da gwamnati akan aƙida yadda mutane za su amfanu da tafiyar gwamnati da kuma siyasa a ƙasar nan.
Tun dai a ranar Talata ne Ganduje ya yi wancan furuci yayin da yake karɓar mambobin ƙungiyar Tinubu Support Group a hedkwatar jam'iyyar APC da ke Abuja, inda ya ce akwai yiwuwar Kwankwaso, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a babban zaɓen shekarar 2023, ya aje NNPP ya koma APC. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.